إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu da ke nan Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Laraba 15 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratu Fussilat. Jiya mun tsaya aya ta 24, yau za mu tashi aya ta 25, wa qayyadna lahum qurana'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم، فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
Kamar da muka yi bayani, wannan sura ta Makka ce wadda take bayanin tauhidi da kira zuwa ga tauhidi da nata uslubi da muka yi bayani. Sannan cikin salon surorin Makka wajen kira, in sun kira mushrikai suka haɗa musu azabar da za a yi musu, za su faɗi dalili, saboda kun yi kaza, kun yi kaza, Allah ya yi muku kaza. Sannan bayan an gama ambaton muminai, ambaci kafirai. Wani lokaci bayan an gama ambaton kafirai a faɗi muminai. A jiya mun tsaya Allah yana yin magana game da kafirai da azabar da za su sha ranar alkiyama, da cewa ranar alkiyama jinsu da ganinsu da fatansu za su yi shaidu a kansu, su yi musu da su, don me kuka yi shaidu a kanmu? Su ce Allah da ya sa komai ya yi furuci, shi ya samu ma mun kai furuci. Wata Allah da ya sa abubuwa suka yi furuci a duniya, shi ya samu ma nan a lahira muka yi furuci. Allah ya ce ba ku kasance kuna suturcewa ba daga jinku da ganinku da fatanku lokacin da kuka aikata wannan abin, sai dai kuna tsammanin Allah baya ganin ku. Sai Allah ya ce zalikum zannukum alladhi zanantum bi rabbikum ardakum fa asbahtum minal khasirin. Wannan zaton da kuka yi ma Ubangijinku shi ya sa shi ya halakar da ku, kuka wayi gari kuna cikin halakakku. To tunda ku kuka yi ma Allah mummunan zato, sai Allah ya halakar da ku, to ga abubuwan da Allah ya biyo baya gare ku wanda su suka ƙara halakar da ku. Duk wannan abin ya ƙara nuna muna cewa in mutum ya kauce sai Allah ya kautar da shi. Za a fito da gaskiya kwata-kwata yadda kana iya ganinta, kana iya gane ta, kana iya gane mi a daidai me ba daidai ba. In ka sa son rai ka karkata, sai a ƙawata ma karkata, sai kai ta ganin ta daidai, sai kai ta tafiya. Sai Allah ya ce wa qayyadna lahum qurana'a, sai muka haɗa su da wasu abokani, tunda sun wa Allah mummunan zato na cewa baya jin su, baya ganin su, bayan ga hujjoji sun bayyana. Don haka sai Allah ya ce sai muka haɗa su da wasu abokani. Waɗannan abokani shine na aljannu kenan, shi su ne qurana'a. Fa zayyanu lahum ma baina aydihim wa ma khalfahum, sai suka ƙawata musu abin da a gaban su da wanda a bayan su. Ma baina aydihim shine rayuwar duniya, suka ƙawata musu ita, suka ƙawata musu abubuwan da suke yi kamar babu komi. Wa ma khalfahum shi kuma tunanin su na lahira, cewa Allah baya jin su, Allah baya ganin su, da haka ba za a yi sakamako ba, ba za a tayar da su ba. Da haka su suka fara kaucewa, sannan Allah ya kautar da su. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Duk wa'annan ayoyin abin da suke koya mana kenan. Duk wannan sakamako, kakka taɓa yadda ya kasance an same ka da gangan ka gane gaskiya ka kauce mata. Domin in ka gane gaskiya ka kauce mata, yau da gobe sai a ƙawata maka wannan abin. Don haka sai Allah ya ce wa haqqa alaihimul qawlu fi umamin qad khalat min qablihim min al-jinni wal ins. Sai zancen Allah na azaba ya tabbata gare su, suka shiga cikin al'ummomi da suka gabace su na aljanu da mutane wanda Allah ya alƙawalin zai halaka. Innahum kanu khasirin, lallai sun kasance wanda suka yi hasara.
Don kakka yadda cewa ka kauce sai Allah ya kau da kai. Zai zo muna in mun gama wannan sura za mu yi shura, sannan mu zo Zukhruf. Allah ya ce wa man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin wa innahum la yasuddunahum anis sabili wa yahsabuna annahum muhtadun. Cewa duk wanda ya kau da kai, ya makauce daga ayoyin Allah, to za mu haɗa shi da aboki na shaiɗan ya zama aboki ne ko da yaushe. Wa'annan suna kau da su daga hanya, amma suna tsammanin suna bisa daidai. Don haka in dai ka fahimci abu daidai yake, in dai ka fahimci wannan shine sunna, to ka samu kanka cikin bid'a da son rai. In ka samu wannan shi Allah ka so, kar ka samu kanka cikin abin da Allah bai so da tunanin cewa ai kaɗan kaɗan ne. Da haka kaɗan kaɗan ɗin sai Allah ya karkatar da zukatan waɗanda suka kauce daga farko da gangan. Shi kuma wanda ya daidaitu, wallazina tadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Shi kuma wanda yayi ƙoƙarin biya hanyar shiriwa, sai Allah ya ƙara mai shiriwa kuma Allah ya daidaitar da shi da hanyar takwa. Don haka ƙoƙari kake iyakan naka ƙoƙari, sai Allah ya shiga. Wannan kam kusan da faruwan mu da Zumar zuwa Gafir zuwa Fussilat, duk wannan shine babban saƙon da muka karanta wannan shekara, cewa in kai yadda ka kauce, to za a kautar da kai. In kuma kai yadda ka yi ƙoƙarin istiƙama, to sai Allah ya maka taimako, ya yi maka buɗi fiye da wanda ƙoƙarinka yake. Shine wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Sai a maka buɗi fiye da abin da a iyakar ƙoƙarinka. Don haka Allah ya ce wa qayyadna lahum qurana'a, sai muka haɗa su da wasu abokani na aljannu, tunda su suka bi lalacewa. Fazayyanu lahum ma baina aydihim wa ma khalfahum, suka ƙawata musu abin da a cike ciki na yanzu, abin da a gaban su na rayuwar duniya da abin da a tafe, shine ma khalfahum na rayuwar lahira. Sai kasance tunanin da suke samu na duniya da lahira yana samuwa ne daga shedannu da suke musu wannan wahayi, sun ƙawata musu. Wa haqqa alaihimul qawlu fi umamin, sai zancen Allah ya tabbatar musu, suka shiga cikin wasu al'ummomi qad khalat min qablihim, wanda sun riga sun shuɗe kafin su, an yi musu alƙawarin azaba, min aljinni wal insi, wa'annan al'ummomin nan aljannu da mutane. Sai Allah ya ce innahum kanu khasirin, lalle wa'anda suka kai haka sun kasance taɓaɓɓi wa'anda suka yi hasara. Muna roƙo Allah kada ya samu cikin su. Wa qala allazina kafaru.
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Yanzu duk hujjojin da ake karantawa an riga an rinjaye kafirai, babu wani abu da za su faɗi na hujja. Hujja wadda Allah ya ta saukar suwa, wadda aka yi ta karanta musu, ta yi yawan da ta rinjayi duk wani abu da za su faɗi, su faɗi a faɗi, su faɗi a faɗi, ta Allah ta rinjayi ta su. Don haka sai suka ɗauki wani salo. Sai Allah ce wa qala allazina kafaru, waɗanda suka yi kafirci sai suka ce la tasma'u li hadha alqur'ani, kada ku saurari wannan qur'ani yana karantawa, walghaw fihi, ku yi hayaniya cikin lokacin da yake karantawa. Don haka yana karantawa, ba sun ce wa fi adhanina waqrun wa min bainina wa bainika hijabun ba, sun buƙaci su ce ba su ji, ba su ji, ba su ji, ba karanta musu ba. Don haka suka ɗauko yanzu ana karantawa a yi hayaniya. Bancin mi Allah ya ce wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Kaga su rahama ba su son ta dama, la'allakum turhamuna, sai suka ce walghaw fihi. Wannan shine sunnar duk wani wanda bai da hujja, yana son hayaniya, a kawo hayaniya a yi muci, daga nan sai buge-buge. Shine hujja wanda bai da hujja. Amma wanda bai da hujja yana son gudu shi a samu natsuwa, ya yi karatu, ya karanta, babu zagin kowa, babu cin mutuncin kowa. Abubuwan da ake karantawa su suke shiga cikin ƙwaƙwalwa, suke shiga cikin zuciya. Amma wanda bai da hujja ya yi son a yi ta hayaniya, a yi ta rigima. Wata ran ma 'yan abin ya zo da 'yan daba cewa a yi rigima, a tadda hayaniya, ka a yadda a yi kaza. To ba daidai ba ne. Kahirai suka fara wannan. Wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani, wa'anda suka yi kafirci, kafirai suka ce kada ku saurara ma wannan qur'ani ana karantawa, walghaw fihi, ku yi hayaniya, ku yi lagawu ana karantawa, ku daga murya, ya kasance cewa ba a fahimci sako ne ba, ba a fahimci naku ba, sai dai a tashi haka nan kawai, ai mutuwar kasko, ba a fahimci na kowa ba. La'allakum taglibuna, ko da za ku samu galaba. Domin in ka saurari qur'ani, ka saurari hadisai, to baka iya galaba a kansu. Duk wanda yake so sai dai amfani da ƙarfi, sai dai amfani da hayaniya, sai dai amfani da ɗan daba, sai dai amfani da tashin hankali. Amma in za a tsaya a saurari hujjoji na ƙur'ani da hadisi, to babu wata shubha da za a zo da ita. Wannan ya danganta da wanda ya zo da bid'a a cikin addini, da an karanta an ce ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, ga abin da Allah ya ce, kawo hujjar taka bid'a. To.
To rudewa zai yi, sai dai shiga zage-zage. Saboda baka iya kawo ka ce a ce maka annabi bai yi wannan ba, ga wanda annabi ya yi, ka kawo wani ka nuna cewa wannan ya yi kusa ga na annabi, abinda hankula ba za su ɗauka ba ne. To da wanda ya zo da bid'a da wanda ya zo da kafirci, shi ma a ce wanda ya zo da kafirci ya zo ya faɗi dalilin da yasa za a yi kafirci, ga dalilin da za a bauta ma Allah ɗaya. Wanda ya zo ya ce Allah uku ne, ya faɗi dalilin abin da zai kare cewa Allah uku ne, a fahimci uku ne. Cikin su wa haifi wani, wanda an ka haifa shi ma Allah ne? Cikin su wa halicci wani, da wanda an ka halitta da wanda ya halitta duk ɗaya ne? Cikin su wa ka ba da kariya kafin a haihi wani? Shi ma ba zai kawo hujja ba, ba zai kawo dalili ba, amma sai dai da hayaniya, sai dai da wasu abubuwa waɗanda suka saba ma hankali. Don haka idan suka yi lagawu, suka yi hayaniya gare shi, suka yi tsammanin za su samu galaba. Sai Allah ya ce ba haka lamarin yake ba. Falanuziqanna alladhina kafaru.
فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون.
Allah ce falanuziqanna alladhina kafaru azaban shadidan, lalle za mu ɗanɗana ma kafirai azaba mai raɗaɗi a duniya da lahira. Wala najziyannahum aswa alladhi kanu ya'malun, kuma an je lahira za mu ɗanɗana musu, za mu saka musu da mafi munin abin da suke aikatawa. Saboda mafi munin abin da suka aikatawa shine shirka. To in sun je aka ce za su dawwama wuta, duk saƙon da suka yi bai dawwama suwa wuta. Don haka ya an dawo musu da su wuta, an saka musu da mafi munin abin da suke aikatawa. Mun karanto shekaran jiya, za su ga waɗanda suka yi saƙo an yafe musu, har su ce wallahi rabbina ma kunna mushriki. Za su gane shirka ita ce matsala. Don haka nan sai Allah ya ce za a saka musu da mafi munin abin da suke aikatawa shine shirka. Amma wasu abubuwa da suka yi na saƙo duk ba su wuce Allah ya gafarta musu nan take, ko a sa su wuta su yi ‘yan lokuta a fidda su ciki, a ce shi kenan an biya wancan abin da suka yi, ya zama kafara na wancan abin da suka yi ba. Amma an saka musu da mafi muni, shine shirka ita ce mafi muni, to sai ya kasance sun dawwama wuta. Allah ya tsare mu. Shine Allah ya ce wala nuziqanna alladhina kafaru azaban shadidan, za mu ɗanɗana musu azaba mai raɗaɗi a nan duniya da lahira. Don shi na lahira sai ya kawo wala najziyannahum aswa alladhina. A duniya nan akwai tashin hankali, akwai damuwa, akwai abin da za su fuskanta in sun zo mutuwa, wanda za su yi dukkanin da na sani lokacin da da na sani wala ta'ina manas, lokacin da na sani, lokacin dawowa, lokacin ya wuce, lokacin za su yi da na sani shi ma a rayuwar duniya ne. Zaka za su ɗanɗana azaba mai raɗaɗi a wannan lokacin. An je lahira kuma za a dibi mafi munin abin da suka yi, shine shirka da Allah, ya kasance an saka musu da shi. Allah ya tsare mu. Zalika jaza'u ada.
ذلك جزاء أعداء الله النار لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون.
Allah ya ce zalika jaza'u ada'illahi nar, wannan shine sakamakon makiya Allah, wuta shine sakamakon su. Ya za su yi cikin wutan? Lahum fiha darul khuldi, suna da gidan dawwama a ciki, in sun shiga su dawwama har abada. Shine wala najziyannahum aswa alladhi kanu ya'malun, shine za su shiga wuta su dawwama ciki. Lahum fiha darul khuldi jaza'an bima kanu bi ayatina yajhaduna, wannan sakamako ne da suka kasance a duniya suna jayayya da ayoyinmu. Don haka har yanzu dai ba zalunta su aka yi ba, sakamako aka ba su na ayyukan da suka aikata. Sun kasance a duniya suna jayayya da ayoyin Allah, shi kuma Allah ya yi musu sanadin wuta a gida, a matsayin gida na dawwama, ya saka musu da mafi munin abin da suka aikata a duniya, shine shirka suka aikata a duniya. Don haka mutumin da ya samu kai ne baya shirka, ya samu kai ne ya taso cikin musulunci, ya samu kai ne baya rataye zuciya ta shi magana gunki a bashi. Duk wanda ya taso a irin nan inda muke ƙasa Hausa, magana gunki babu, sai dai magana wasu abubuwa da suke kama da gumaka, a ce wasu shehunnai, wasu bokaye, wasu waɗanda za su baka sa'a, wasu waɗanda za su tsare ka koma bayan Allah, wasu waɗanda ake kira ya shiga musiba. To duk wanda ya samu kai ne, duk wanda ya samu kai ne ba cikin nan ba, ya gode ma Allah. Wanda ya samu kai ne yana da ratayuwa da waɗannan, to ya bi waɗannan ayoyin da muke karantawa, waɗannan bokayen, waɗannan shehunnan, waɗannan mallaman, waɗannan mutane da za a ce maka ka kira in ka shiga musiba, mi sun ka halitta cikin abubuwan da Allah ya faɗi ya halitta? Mi sun kai na aiki wanda za a haɗa shi da ayyukan da Allah ya yi waɗanda su ne yake cewa a diba a bauta mai shi kaɗai? Mi suka yi na halittarka da Tadawurat inda ka samu tun kana cikin cikin mahaifiyarka haka haife ka kana jariri haka girma ka kai tsoho, mi suka halitta na sama da ƙasa, mi suka halitta na dare da rana, mi suka yi na ni'imomi da suka cincinta a bauta, mi suka aiko na manzanni da suka cincinta a kira su. Yanzu in wani ya ce maka ka kira wani shehi in ka tafi faɗuwa ko ka tafi tuntube, to wanda ke ce ma kakka yi, shi ma nashi shehi na yake ce ma kakka kira? In haka ne mun gane competition ne. A ba nashi shehi yake cewa ba. Duk wanda ya ce ma kakka kira shehin wani in ka je faɗuwa ba daidai ba ne, ga shehin da ya kamata ka kira. To ka san yanzu yana son ya kawo nashi shehin ne da shi ma nashi shehin bai yi waɗannan abubuwa ba. Amma wanda ya ce maka Allah, kaga ya gama. Allah shine wanda ya halicci naka shehin, ya halicci nashi shehin. Allah shine wanda aka ta kiran cewa shi yayi waɗannan abubuwan. Don shi Ahlus sunna su ɗaya da wannan. Su ba su kira zuwa ga wani in ba zuwa ga Allah da manzon shi ba. Da haka babu wani shehu, suna da shehunan ba su da su ba, suna da mallaman, amma mallaman nasu da shehunan ba su isa a kira a bauta musu ba, ba su isa a kira su inda ake kiran Allah ba. Da an ce Allah ake kira nan, to Allah ake kira. Don haka babu wani malami ya ce kira malam wani, kira malam wani. Kai su ma shehunan nasu cewa suka yi ba ga hukuncin a kira su ba, a'a, ba hukuncin a kira su ya shiga musiba ba, ba wannan aka magana ba, shi wannan bai ma yiwuwa su azama kansu shi, a'a. Cewa suka in mun faɗi magana kuka samu ta annabi ku yi jifa da tamu. Cewa duk lokacin da muka faɗi magana, muka faɗi wata mazhaba, muka ce ga abin da daidai, ga abin da muka fahimta, sai hadisi ya zo aka ce ga ya, to sai ku ce ku aje abin da kuka jiyo daga gare mu, ku yi amfani da kuka jiyo daga annabi. Kaga wannan bai kai shirka ba. Biyar wani mazhaba, takalidin wani malami, takalidin wani mazhaba, wannan ba shirka da Allah ba ne ko alama. Shirka da Allah shine a ce a kirawa ne ya an je faɗuwa, a ce a kirawa ne ya ba da taimako, a ce a kirawa ne yayi kaza. Amma dan ɗan mutum ya tashi sallah yayi sadar ne, baka ce ya zama mushriki, ko zaka ce ya zama mushriki? Kaga wannan ba shirka bace ai ko? Abinda a shirka shi da kiran wani Allah ko bin wani Allah. To hatta da irin wannan da za a ce an rawaito ga wani ya ce in ka tashi sallah ka miƙe hannu ka ce ga annabi an ce na aza hannu na dama bisa ga hagu, sai ce ka yi jifa da magana ta ka kama ta annabi. Ga yadda aka ce annabi na yi, ka yi jifa da aiki na ka kama na annabi. Wannan duk a'imma gaba ɗaya an ruwaito shi daga gare su. Kowa ya ce kaza, daga baya ya ga hadisi sai ya ce, "Ah, to ga hadisi, na koma ma hadisi." Za a samu Shafi'i fil qadim, Shafi'i fil jadid. Shafi'i yana da farko bai samu wasu hadisai ba, da ya dawo Misra ya samu wasu hadisai, sai ya bar waɗancan ra'ayuka da ya dawo ga wannan. Za a samu Ahmad fi riwayataini, za a samu Malik shi ma nadiran, amma ana samu Malik fi riwayataini. Saboda shi abin da ya sa Malik, domin yana Madina ne, inda mutanen Madina yana aiki da abin da ya isko suna yi da kuma hadisan da ya isko sun ruwaito, kuma su suka ruwaito hadisai mafi yawa. Sannan shi bai samu hijira ba, bai samu canzawa ba daga wani gari zuwa wani gari, kamar da su Imam Ahmad suka samu, kamar da su Imam Shafi'i suka samu. Amma shi ma sai ya faɗi cewa to duk abin da nace in ya saba ma hadisi, to ku aje abin da nace ku kama ma hadisi. Wannan su ne shehunan Ahlus sunna. Shehunan Ahlus sunna in za su gaya maka, za su ce maka shehunanmu in ka cire sahabbai da tabi'ai su ne Imamu Abu Hanifa, su ne Imamu Malik, su ne Imamu Shafi'i, su ne Imamu Ahmad bin Hanbal. Waɗannan su ne abin da ake ce musu a'immatu ahli sunnati wal jama'a, ko kuma mazhabobin su abin da ake ce musu mazahibu ahli sunnati wal jama'a, mazhabobin ahli sunna. Su Imamu a'immatu ahli sunna, mazhabobin su na ahli sunna. To su ga maganar tauhidi, su ba su da iskali a tauhidi, cikin su babu wanda zaka samu cewa tauhidi ne ya karkace ko ma yayi kaza. Amma a fiqhu ma cewa suka in mun ka faɗi mun kai namu ijtihadi, kun ka samu wanda ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku yi jifa da namu ijtihadi, ku kama na manzo Allah wanda ya yi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka ka kasance masu jayayya da ayoyin Allah. In ka kasance masu jayayya da ayoyin Allah domin ka nasartar da ƙungiyarka ko mazhabarka ko ɗariƙarka ko wata hanya da kake bi, to sai kasance in baka yi anniya ba kana iya faɗawa cikin wannan ayoyin. Allah ya muna tsari. Wa qala allazina kafaru.
وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا، ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين.
Tayyib, sai Allah ya ce wa qala allazina kafaru. Allah ya hikaitu dai har yanzu yadda kafirai za su yi ranar alkiyama. Wa qala allazina kafaru, wanda suka kafirta sai su ce bayan sun shiga cikin wuta, su ce rabbana arina alladaini adallana, ya Allah ka nuna muna wa'annan guda biyu inda suka fatar da mu, minal jinni, ɗayan su daga aljannu, Wal insi, ɗayan kuma daga mutane. Naj'aluhuma tahta aqdamina, sai mu sanya su su biyu ƙarƙashin ƙafafunmu, liyakuna min al-asfali, domin su kasance mafi zama ƙasa a cikin wuta, mafi zama cikin ƙasƙasci da mafi zama ƙasa a cikin wuta. Kaga 'yan wuta za su nemi wasu mutum biyu waɗanda su suka fi kowa halaka su, ɗaya daga cikin aljannu, ɗaya daga cikin mutane. Wanda yake daga cikin aljannu shine Iblis, wanda yake cikin mutane shine ɗan Annabi Adamu na farko, wanda shi ya fara sako bayan ƙasa, kamar yadda aka rawaito daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Sai ya ce daga ya ce fa Iblisu yad'u bihi kullu sahibi shirkin, duk ma'abuci shirka zai kuka da Iblis ranar alkiyama. Wabnu Adama yad'u bihi kullu sahibi kabiratin, shi kuma ɗan Annabi Adamu na farko da ya saba ma Allah bayan ƙasa, duk ma'abuci babban zunubi da shi zai yi kuka. Fa Iblisu la'anahu Allah huwa da'i ila kulli sharrin min ash-shirki fama dunahu. Iblisu shine wanda yake kira ga dukkan sharri na shirka da abin da bai kai shirka ba. Wa Ibnu Adam al-awwal, shi kuma ɗan Adam na farko, shi ka kira zuwa ga abin, shi kuma shi ka kira, shi Iblis ka kira zuwa ga shirka, shi kuma shi ka kira zuwa ga abin da bai kai shirka ba. Kama thabata fil hadithi ma qutilat nafsun zulman. Mala ya ce kamar yadda ya tabbata cikin hadisi, wannan magana Sayyidina Ali, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi cewa ba a kashe wani rai da zalunci ba, illa kana ala ibni Adam al-awwal kiflun min damiha, face sai dan Adam na farko ya kasance na da rabo daga jinin, li'annahu awwala man sanna al-qatl, domin shine na farko da ya fara sunnanta kisa. Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari. Yanzu duk wanda aka kashe duniya, ko da me aka kashe shi, wannan yaƙin da ake ta yi da wannan kashin da aka yi na zalunci, duk wanda ya kisa sai an ɗibi zunubi an ba Ibnu Adam na farko. Saboda me? Saboda shi ya fara sunnanta kisa a bayan ƙasa. To kaga akwai haɗari ya kasance kai ka fara ƙirƙirarwa da wata bidi'a. Ko da yaushe ka ji tsoron haka, ka ji tsoron ka fara ƙirƙirarwa da wani abu da za a gani a yi tayi ka mutu shekara ɗaruruwa sun wuce, amma ana rubuta maka zunubin wannan, ana rubuta maka zunubin wannan abu. Wata mun je wani gidan da wani ya gina, yana so ya gayyace mu ci abinci. Sai aka ce malam wani zai wa'azi, ya ce ni kan ban yi. Ya ce yanzu ko a fara gina gidaje a ce a daga kira mutane ana wa'azi, yanzu ni fara ƙirƙirar wanga a garin ga wanda ya yadda duk abin da zai biyo baya ya zan bidi'a ce. Ya zo inda nake min fatawa ne cewa yana yayi ko kai yayi, kawo mai kissan bin Baz da suwaye da suwaye. Sai dai ce gaskiya shi ne ba zai yi ba. Ya ce bai so ya zan shi ne na farko da ya fara buɗe wani abu a yi ta yi daga baya. Kakka yadda ya zan kai za ka fara buɗe wata hanya ta ɓata, sai a zo a yi ta yi, sai zunubi yana samun ka. Idan kisan kai da za a yi, yanzu wani na can cikin daji suna na Bello Turji, ya kama mutum ya kashe, a rubuta ma ɗan Adam zunubi na farko. Bai san shi ba, ba garin su guda ba, ba garin su guda ba, ko bi ba su haɗa ba. Amma inda bai yi kisa ba da wannan ba zai yi ba, bai san yadda ake ba. Shi ya ƙirƙiri yadda ake kisa ya yi, sai duk masu kisa, America ta je ta yi kisa a rubuta mai zunubi, su wane su je su yi kisa a rubuta mai zunubi. Saboda mai? Saboda shi ya ƙirƙire shi. Shi ya illa ƙirƙira. Kakka yadda ka ƙirƙiri wani mugun abu. Yanzu da aka fara ƙirƙirar wannan lehe da ake kawo Sokoto da ba a taɓa ganin iri ne ana kawo ba, an ci gaba wanda ya fara kawo sai a ta rubuta mai, sai a kawo lehe kala 100 da mota da waye da waye da waye. Wannan a baya iyaye da kakanni duk ba a san shi ba, wannan duk abu ne wanda ba a sani ba. To kakka yadda kai za ka fara ƙirƙirar wannan. A zo wani buki ka ƙirƙiri wani buki wanda yake kai ka fara ƙirƙiro shi za a yi aurenka, kwata shi sai ƙirƙiro irin wannan buki a yi ta yi, a yi tashar holiya, kana ci ana ta rubuta ma zunubi, kana ci kana ta minshari, amma kai ka ƙirƙira. Kakka taɓa yadda ka zan ra'asan fil ma'asiya, ka zan kai akai a wajen saƙon Allah. Gara ka zan zanaban fi ta'a, ka zan wajen da ake da'a kai biye kake, biye kake wajen da ake da'a, zan kai ne gaba wajen da ake sabo. Mun ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisi cikin Sahih Bukhari game da ɗan Adam na farko. Don haka kowane mu ya kiyaye. Yanzu lokaci ne na shigowa abubuwa. In ma ka tafi wani gari ka ga ana wata bidi'a a can, ko ka ga kakka ɗauko ta ka kawo ta nan. In ka ɗauko ta ka kawo ta nan, duk wanda ya yi ta nan fa kana da zunubi ne. Kamar yadda wanda ya ɗauko wani abin ƙwarai ya kawo, man sanna fil Islami sunnatan hasana wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'a. Don haka sai mu kula, mu kiyaye. Sannan wannan ya nuna muna a wuta ma ashe darakat ne, ƙasa ƙasa ne. Don haka ga 'yan wuta suna son su ga waɗannan Iblisu da ɗan Adam na farko su sa su minal asfalina, su sa su cikin na ƙasa gaba ɗaya, Domin ya kasance sun fi su ƙonuwa. Kenan akwai wanda ya fi wani ƙonuwa. Haka take darakat. Allah ya tsare mu da ita, Allah ya sa bakin mu da ita mu ji labarin ta da muka ji nan. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, Allah ga mu.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Nuzulan.
نزلا من غفور رحيم.
Allah ka sa mu ciki, Allah ka sa mu ciki. Kun ga da surorin Makka yanzu an gaya mana kahirai, an ɗauko mana tun daga duniya, aka ɗauko mana labarin kahirai, wa qayyabna lahum qurana, ko har aka kawo mana wace naj'alahum min al-asfali, musa su can ƙasan wuta, wata an shiga cikin wuta. To an gama da kahirai, sai Allah ya ɗauko kuma su kuma da suka yi imani. Watan ba a ban mu haka nan ba, an gaya muna wannan, an gaya muna wannan. Sai Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah. Abinda ake buƙata tauhidi. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, lalle wanda suka ce Allah shine Ubangijinmu, babu ruwanmu da wata laya ko guru ko boka ko shehi ko malam, babu wanda ya iya amfanar da mu ko cutar da mu, babu wanda ya isa mu je neman kariya ko mu je neman ko mu shiga musiba mu kira shi ko mu ba, a'a, rabbuna Allah, Allah shine Ubangijinmu. Thumma istaqamu, sannan suka tsayo akan haka. Haka ake buƙata. Qul amantu billahi thumma istaqim, sannan suka tsayu akan haka, to suna da bushara su ma. Kaga ina za su wannan aiki lahira mutum ke cewa amantu billahi thumma istaqim, a duniya ne. To in sun zo mutuwa su kuma tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'iku suna saukowa inda suke, suna ce musu Allah ta khafu wa la tahzanu, kada ku ji tsoro, kada ku shiga damuwa, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ina muna muku bushara da aljannan nan da aka kasance are muku da alƙawari in kun je wajen tafsiri ai ta faɗin aljanna, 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 in kuna karanta Qur'ani ai ta aljanna, aljanna, aljanna. To mun zo yanzu mu muku bushara da ita. Akwai hadisi mai tsawo wanda mun karanta shi a cikin Ahkamul Jana'iz lokacin da muke karatu Ahkamul Jana'iz, kuma ko a tafsiri a masallacin da ina ya tuna kila shekara 4, 5 da suka wuce na taɓa karanta shi, hadisin Bara bin Azib wanda Imam Ahmad ya ruwaito da Al-Hakim fil Mustadrak. Sheikh Nasiruddin Albani ya haɗa lafuzzan gaba ɗaya, yana da tsawo shi kanshi, ana karanta shi minti 30, 40 yake doka. Cewa in musulmi ya zo mutuwa, ran mumini in ya zo mutuwa, sai mala'iku su zo da likkafani na aljanna da turare na aljanna, su zamna kusa gare su ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke wannan rayuwa mai natsuwa, ki zo zuwa ga ridwanun min rabbiki, zuwa ga yarda da ubangijinki, wa jannatin, da aljanna. Sai su fidda ita, ta rai ya fita kamar yadda abin sha ke faɗuwa daga bakin mai sha. In ka kafa ruwa ka sha, digon da ke faɗuwa haka rai za ta yi to da sauƙi. Sai su sa ta cikin wannan turare, su sa cikin wannan likkafani, su nufaci sama. Duk inda suka je aka ji ƙanshi sai a yi mata addu'a har aka yi sama ta bakwai. Sannan Allah ya ce a maishe su ƙasa, minha khalaqnahum wa fiha nu'iduhum wa minha nukhrijuhum taratan ukhra. Sai a dawo da su ƙasa, sai ko da yake zuwa an shirya shi zuwa makabarta, sai a mai san mai rai ne cikin, a mai san mai rai ne ga jiki, sai mala'iku su mai tambaya. Kaga wannan aya ita ce cewa in sun zo mutuwa mala'iku su ne musu bushara, su ce musu mune muku bushara cewa na farko kada ku samu damuwa, kada ku samu tsoro, kuma mune muku bushara da aljannar da aka kasance ana yi muku alkawali. Amma ya ake samun wannan? Innal ladhina qalu rabbuna Allah, sai an samu tauhidi, thumma istaqamu, sannan an samu istiqama. Cikin mafi girman abin da ake samun istiqama shine kama baki. Kurakuran da aka yi ta harshe sun fi kowane mai kurakurai yawa. Ya kasance kai mai kama baki kake daga irdin mutane, daga cin mutuncin mutane. In ka ci mutuncin wani baka koma gyaruwa, alhaki ne zai bi ka, shikenan sai lalata maka lamarinka. Kuma ka ga ba a zalunce ka ba, kai ka zalunci kanka. Saboda kai kai duk abin da muke karantawa kenan, ku kai kai, sannan akiba ta biyo daga baya. Tunda kana iya kama bakinka. Don shi ya inganta cikin Musnad Imamu Ahmad. Imamu Ahmad ya ce haddathana Yazid ibn Harun qala haddathana Ibrahim ibn Sa'ad qala haddathana Ibn Shihab An Muhammad ibn Abdurrahman ibn Amir al-Ghamidi an Sufyan ibn Abdullah al-Thaqafi qala qultu ya Rasulullah. Sufyan ibn Abdullah al-Thaqafi radiyallahu anhu ya ce ya manzon Allah, haddithni bi amrin a'tasimu bihi, ka bani labari inni da zan kamu da shi in daidaitu in tsayu. Qala, sai annabi ya ce qul rabbi Allah thumma istaqim, ka ce Allah shine Ubangiji na sannan ka tsayu akan haka. Qultu ya Rasulullah, ma akthara ma takhafu alayya, ya manzo Allah, mene ne mafi yawan abin da kake ji min tsoro, mi abin kake ji muna tsoro? Qala fa akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi tarafi lisani nafsihi thumma qala hadha. Sai annabi ya riƙa harshe ne ce wannan shi an mafi abin da nake ji muku tsoro. Don haka mafi abin tsoron da ke kauda mutum daga istiqama, daga tsayuwa ga hanya ta ƙwarai, shine harshe. Don haka an ce innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, ka kama bakin kai kana son istiqama, ka kama harshen ka, kai ƙoƙarin ibada kuma kama harshen ka. Yanzu ya kuke gani ga wanda shi sahabbai yaka ci ma mutunci, shi sahabbai yaka iyakar rashin istiqama kenan, iyakar kaucewa harshe kenan. Yanzu ko wasu mallamai da suka wuce wanda baka gansu ba kai lokaci tare da su a ce su kakawa attack, balle sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya ce radiyallahu anhu wa radu anhu, a ce su kakawa attack, to kaga lalacewa ta yi yawa da yawa. Baka kama harshen ka, baka nemi hanyar istiqama ba, baka nemi hanyar tsayuwa ba. Yau fa tsayuwa ana buƙatar kai ta kame harshenka daga makwabcinka da annan yanzu, wanda da kai da shi duk babu wanda ya cancanta ya zama sahabbai, don shi Allah bai sawo ku nan ba. Ka san zama sahabi cancanta ce. Allah yake diba zukata, kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud ya ce Allah ya diba zuwa ga bayi, bayan ya zaɓi annabawa sai ya koma diba, sai ya zaɓi waɗanda suka fi kirki, sai ya samo su a matsayin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sa su tare da shi domin su taimake shi. To kai yanzu nan makwabcin nan naka wanda an dibi zuciya ta bai cancanta ya zan sahabi ba, don shi aka yi wannan shi wannan lokaci, bai kamata ka ci mutunci ne ba, bai kamata ka zagai ba, bai kamata ka auka mai ba. To ina ga sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya zaba ya zama sahabi. Don shi annabi sai ce mafi fice abin da ke ji muku tsoro shine wannan ya riƙe harshe ne. Haka mu kama bakin mu daga cin mutuncin mutane, mutuncin masu mutunci. Mafi mutunci bancin annabawa su ne sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan managartan mutane salihai wanda suka biyo bayan su. Don shi duk da zalla, duk da kuskure aka samu, wanda suka zo daga baya na malamai suka ga kuskure na wani malami da suka zama mutumin kirki ne na gaba, abin da suke mai addu'a Allah ya mai rahama. Kuma annabi sai ya ce in sun kai ijtihadi suka samu suna da lada biyu, in ba su samu ba suna da lada ɗaya. Wata ala kulli halin su riba ne al'amarin su. Annabi sai ya musu irin wannan addu'a, annabi sai ya faɗi irin wannan labari game da su. Don haka mu kame halussanmu, mu kame bakunanmu daga aukawa daga irdin masu irdi. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, abin da suke samu tatanazzalu alaihimul malaikatu, mala'iku suna sauka gare su a nan duniya in suka zo mutuwa. Allah takhafu wala tahzanu, kada ku ji tsoro, kada ku shiga damuwa, sannan ku yi albishiri wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Mun zo ne ba ku bushara na aljannan nan da ya aka kasance ana muku alkawali lokacin da kuna da rayuwa a duniya. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم.
Ka karanta shi ɗaya ba matsala, duk ƙari alheri ne. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya, sai wa'annan mala'ikun da ke saukowa sai su ce musu mu ne waliyanku, mu ne muka kasance tare da ku ji yanzu. Mala'iku za su ce musu nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya, su ka herewa wa qayyabna lahum qurana'a. Na kwanan nashi aboki, su kahirai su ma suna da qurana'a daga cikin aljannu. Yanzu ko babu komai, kai ko aljannin ƙwarai za a haɗa ka da shi, gara haɗa ka da mala'ika. Aljani dai ga aljani a ce shi za a haɗa ka da shi, gara haɗa ka da mala'ika. Ko sunan ba ɗaya ba ne, ko abin da aka halicce su da shi ba ɗaya ba ne, wa'annan da haske, wa'annan kuma da wuta. Saboda haka su kahirai wa qayyabna lahum qurana, su kuma mu'minai fa nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya. Ai a duniya mu kasance majibintan ku, ko da kuka zuwa masallaci mu kuka iskewa, tare da ku muke zuwa, ko da kuke zuwa wajen halƙoƙi na ambaton Allah tare da mu kuke zuwa, ko da kuke zuwa wajen bautar Allah tare da mu kuke zuwa. Wa fil akhirah, kuma lahira ma mu ne naku, tare da ku muke. Kaga ya sa su aljanna sai a ce walakum fiha ma tashtahi anfusukum, yanzu cikin aljanna kuna da duk abin da ran kuke shawa. Walakum fiha ma tad'un, Kuna da duk abin da za ku ci a kawo muku ne ma za ku same shi. Annabi sallallahu alaihi ya ba mu labari kamar da Imam Ahmad ya ruwaito, ya ce haddathana Ibn Abi Adi al-Humaydi an Anas ibn Malik. Kaga nan thulathi, wannan shine mafi gajartar isnadi da Imam Ahmad yake da, mafi gajartar isnadi da Imam Ahmad yake da. Imam Bukhari yana da wannan hadisan guda 21 cikin sahihi ne. Imam Nasa'i yana da su, ba su kai haka ba. Muslim, Imam Muslim bai da ko ɗaya, Imam Abu Dawud bai da ko ɗaya, Imam Tirmidhi ban iya tunawa, ina tsammanin Ibn Majah yana da hadisai guda uku. Yanzu Imam Ahmad cewa ya haddathana Ibn Abi Adi an Humaydin an Anas. Tsakanin Imam Ahmad da Annabi mutum uku. Ibn Abi Adi ya bani labari, ya ce Humayd shine Humayd bin Abi Humayd al-Tawil ya bashi labari, ya ce Anas ya bashi labari, sai wa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaka tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum uku ne, Ibn Abi Adi da Humayd da kuma Anas. Yace qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana habba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu. Duk wanda yake so ya haɗu da Allah, Allah zai so haɗuwa da shi. Wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ahu. Duk wanda ke kyama haɗuwa da Allah, Allah zai kyama haɗuwa da shi. Kulna ya Rasulullah, sai Anas ya ce, sai muka ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kulluna nakrahu al-maut, dukkanin muna kyaman mutuwa. Haka in haɗuwa da Allah shine mutuwa, to dukkanin mu muna kyaman mutuwa kenan, dukkanin mu Allah na kyaman haɗuwa da mu. Qala, sai Annabi ya ce laysa zalika karahiyatul maut, kyama haɗuwa da Allah ba shine kyaman mutuwa ba. Walakinnal mu'mina, sai dai mu'mini, idza hudira, idan aka zo karɓar rai ne, ja'ahu bashiru min Allah bima huwa sa'irun ilayhi, sai mai bushara ya zo mai daga Allah daga abin da zai cimma. Falaysa shay'un ahabbu ilayhi min an yakuna qad laqiya Allah. To lokacin babu abin da yake so kamar ya haɗu da Allah. Haka muminai, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, in sun zo mutuwa lokacin da ake musu kuka, su murna suka suna farin ciki. Su lokacin ba abin da suke so kamar su haɗu da Allah. Dan shi ko ga wasu aka ɗauko suke ai sauri, ai sauri, ai sauri a tafi. Fa habba Allahu liqa'ahu, sai Allah ya so haɗuwa da shi, shi kuma wannan lokaci shi ma. Haka abin da ake nufi, wanda ke so haɗuwa da Allah, Allah zai so haɗuwa da shi. Shine in mutum ya zo mutuwa ake ganewa. Idan mutum ya zo mutuwa, mala'iku suka zo suka mai bushara, sai ya kasance yana son haɗuwa da Allah, sai ya zan Allah shi ma yana son haɗuwa da shi. Wa qala, annabi ya ce wa innal fajira aw al kafir, shi kuma fajiri ko kafiri, idza hudira, idan aka zo karɓar rayuwa ne, ja'ahu bima huwa sa'irun ilayhi min ash-sharri, sai a zo mai da abin da zai aukuwa da shi, abin da zai haɗuwa da shi na sharri, aw ma yalqa min ash-sharri, ko abin da zai haɗuwa da shi na sharri. Fa kariha liqa Allah, sai yayi kyama haɗuwa da Allah. Fa kariha Allahu liqa'ahu, sai shi ma Allah ya yi kyama haɗuwa da shi. Saboda haka idan mutum ya zo mutuwa, idan mutumin kirki ne, yana cikin innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, sai mala'iku su sauko, sai su yi mai bushara, sai lokacin ya ji ya son ya mutu, ya son haɗuwa da Allah, yana son, yana shauƙin ya tafi. In kuma saɓanin haka ne, suka sauko suka yi mai bushara da sharri, ya ga inda zai na, sai ya ji cewa baya so ya kai shi. Don shi ko mutuwa ya yi, gawa ta tana cewa kai can ku, ina za ku je da ni, ina za ku je da ni, baya son a yi gaggawa wajen zuwa binne shi. Su ce nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah, mu ne majibincin ku can a duniya, kuma a lahira ma mu ne majibintan ku. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, a cikin aljanna in kun shiga kuna da duk abin da rayuwarku take shawa. Walakum fiha ma tad'un, kuna da duk abin da za ku kira ku yi so a kawo muku shi, za a kawo muku. Nuzulan, wannan abincin tarbon baki ne, wannan masaukaiye ne. Wa shine abincin tarbon baki, masaukaiye, min gafurir rahim, ga mai gafara mai rahama. Wata ba ku yi zunubai ba ne, a'a, kawai dai wanda kuka saba ma gafirin zambi wa qabilit tawbi ne. Don haka wa'annan abubuwan da aka kawo muku ba yana nuna cewa wai shikenan ba ku yi ba. A nuzulan, abin tarbon baki ne aka kawo muku, min ghafurin, ga wanda ya gafarta zunubanku da kuka yi can a duniya, rahim, kuma ya kasance mai rahama mai jinƙai. Don haka ka je ma Allah da tauhidi, ka yi bakin iyawayenka. Babu wanda aka cewa ya zama ma'asumi ya zama bai sabon Allah. Bal ma Ahlus sunna ba su da itiqadin akwai ma'asumi. A cikin Aqidatul Wasitiyya, bayan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗi falalar sahabbai da abin da suka yi na rigaye da waye su, sai ya ce wa ma'a zalika, tare da haka ba mu itikadin cewa wai suna masumai ne, a'a, bal tajuzu alaihim dhunubu fil jumla. Zunubai suna yana halatta a ce sun yi zunubai. Watan zai yiwu a samu sahabi an yi mai buloli, zai yiwu a samu sahabi an yi mai haddi, Zai yi a samu sahabi ya yi saɓon Allah, Annabi ya ce a bai mai magana, a ƙaurace mai. Zai yi a samu sahabi, amma walahum min as-sawabiqi wal fada'ili ma yujibu maghfirata ma yasturu anhum in sadar. Amma suna da abubuwan da suka gabatar na ayyuka da yawa, wa'inda da falaloli da suke sa a gafarta musu abin da suka yi ko da ya auku gare su. Saboda haka ba mu cewa mu Ahlus sunna akwai wani wanda yake ma'asumi ba annabawa ba, akwai wanda yake ma'asumi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, cewa bai sabo. A'a, ba cewa muka yi kai ƙoƙari ka zama baka sabo ba. Abinda aka ce ka yi ƙoƙari ka yi istiqama. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fattaqullaha mastata'tum. Gwagwarin abin da kake iyawa ka yi, wanda ya fi ƙarfinka kuma ya fi ƙarfinka, Allah ba zai kama ka da abin da ya fi ƙarfinka ba. Cikin hanyoyin da ake samun istiqama da su akwai da'awa zuwa ga Allah, wanda gobe nan za mu tashi wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Insha Allah nan za mu tashi gobe, ana nan lokaci yayi. Abinda mun ka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu. An ce kuma yau ana karɓar taimakon marayu ko? Saboda yau ma za mu zagaya a karɓi taimakon marayu. Alhamdulillah, zuwa yanzu an samu gwargwado abinda in an ba waɗannan marayun an faranta musu rai, amma ba cewa ne ku tsaya ba, cewa ne ku ƙara basuwa, a ƙara yawan marayun ba su raguwa. Sannan muna kira ga mutane su ji tsoron Allah, masu jin wannan cikin rediyo su ta ƙarya suna da marayu. Yanzu har marayu mutane ƙarya suka yi, sai mutum ya zo ya ce yana da marayu kaza kuma ba marayu ba ne. Ya ce marayu kaza, marayu kaza, ba daidai ba ne. Wannan haƙƙin ne na marayu. Duk wanda mun ka ba bai da marayu to ya ci haƙƙin jama'a, ya san haramun ya ci. Za ka iya ganin kayan muna wayo, ka zo da mutane ko ka yi wayo ka zo da ka ci marayu, ka san cewa ba mu yafe maka haƙƙin ba. Haƙƙi ne na jama'a, an ce musu marayu za a ba su ka bai. To mu bakin ijtihadin mu, in ba mu fahimci marayu gare ka ba za mu baka ba. In kuma mun baka ba marayun gare ka ba, to ka san cewa wuta balbal. Allah ya yi muna.
Allah ya saka ma Prof da alheri. Akwai taimakon da aka gabatar a cikin asusun da ake taimaka marayu. Akwai Sadiqa Muktar Amin 20,000, Jidda Abubakar 10,000, Ubaida Abdulaziz 5,000, Balarabe Ahmad Usman 5,000, Abdulkarim Abubakar 20,000, Hamza Lau Shehu 5,000, Kasim Abubakar 5,000, Idris Musa 5,000, Awwalu Adam Sa'id 10,000, Hamidan Junaid Muhammad 5,000, Umma Garba Wudil 5,000, Hadiza Usman Ahmad 5,000, Yusuf Bala Muhammad 5,000, Awal Abubakar Ruba 5,000, Aliyu Yahaya 5,000, Khadija Umar Minjibir 5,000, Aminu Muhammad 20,000, Jamila Ahmad Muhammad 5,000, Asma'u Koyi Muhammad 20,000, Aisha Musa 5,000, Zakari Muhammad 5,000, Alhaji Modu 5,000, Sani Adamu Yusuf 20,000, Zainab Abu Kure 5,000, Haruna Garba Koko 5,000, Murtala Ahmad 20,000, Garba Sani 20,000, Zulyadaini Abdullahi 5,000, Lawal Mai Talla 5,000, Maryam Magaji Ishaq 10,000, Abubakar Lukman 10,000, Usman Usman 5,000, Hawwa'u Muhammad 10,000, Binta Yahaya 20,000.
Allah ya saka musu da alkhairi. A account number ɗin 0001582488. 000 guda uku 1582488 Jaiz. Bismillah.
Na'am, mai tambaya ta farko ce Allah ƙara malam ilimi mai albarka. Ya ce malam, mahaifiyarsa ta kasance mace mai zuwa wurin malamai da sunan maganin gargajiya. Ya ce amma wasu magunguna ta karɓowa ba na gargajiya ba ne, wasu layoyi ne da kuma turaruka. Yanzu haka a cikin gidansu akwai layoyi turbuɗe, kuma wasu ma saman ƙofar shigowa suke. Malam, ok, to, ya ce shi dai baya son amfani da laya saboda ya san haramun ce kuma ya san shirka ce. Amma ita to, ita ce mai idan ya cire ba ta yahe masa ba. Ok, ta ce wala in ya kuskure ya cire ɗaya daga cikin layoyin ba za ta yahe masa ba. To kuma yanzu haka ya ce bakin gate ɗin shiga gidan sai ya ƙetare laya ka shiga. Ya kamata yi?
Aya ya cire.
Shirka ce, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Amma ya bita da wa'azi da fahimta, in za ta iya fahimta ta yadda a cire duk ya fi ya jefi tsuntsu biyu da dutse guda. Amma in ba ta fahimta, lalle yana iya cirewa, ko da ya ce bal fa'alahu kabiruhum hadha fasalu qaryatahum. Ka ce mata lalle babban layar nan kaga tana hada da sauransu ta ita ta kare ta fa'alahu kabiruhum hadha, yadda Annabi Ibrahim ya yi lokacin da ya kare gumaka, ya ce bal fa'alahu kabiruhum hadha. So lalle ya zo cikin asar cewa wanda ya kare laya yana da ladan wanda ya yanta baiwa. Don haka lalle kana iya kace layoyin nan, amma kakka kace ku samu faɗa da mahaifiyarka, ta samu rigima da kai da mahaifiyarka, ba shine daidai ba. Abinda an daidai ka yi ƙoƙari ka fahimtar da ita. Kai yanzu nan Allah ya sa maka taka da'awa, taka da'awa cikin gida za ka yi ta. Don haka sai ka dinga yi mata, ka dinga fahimtar da ita, ka dinga sa wa'azin da ke maganar laya, ka kunna ka tayarka, ka kunna ka bar wayarka tana wa'azi, ka shiga iyoci ka kunne kawai. Ba a gama wayar ba balle a sai da abin nan. Ka karanta mata, ka fahimtar da ita, ka lura da ita, ka sa wasu fahimtar da ita, ka sa wasu lura da ita. In Allah ya sa ta fahimta, wannan ya fi. Amma dai in bata fahimta ba, ba za ka bar wasu abubuwa da za a ce su ka tsare ko wasu layoyi da ke shirka da Allah. Maganin gargajiya daban, maganin gargajiya magani ne kamar na bature, magani ne. Magani da ake sha ko a shafa ko a shaƙa, wannan duk magunguna ne. Amma a ce a rataya, wannan ba magani ba ne. Wallahu ta'ala a'lam.
Na wani ce sana'ar shinkafa yake, kuma sun kulla ciniki da wani akan zai bashi bashin shinkafa, amma lokacin da suka yi wannan ciniki babu shaidu, kuma shi ya buƙaci haka, ma'ana shi wanda ya karɓi bashin shi ya buƙaci haka. Lokacin da na buƙaci ya bani kuɗi, sai ya yi min alƙawalin wani lokaci daban. Daga ƙarshe sai ya ce ban bashi komai ba, sai ya ce in ina bin shi bashi in kawo shaidu. To malam, yanzu kuma babu shaidu, ya kamata in yi?
Kun yi kuskure. Allah ya ce wa ashidu idza tabaya'tum wala yudara katibun wala shahid.
Wala shahid.
In kun kai cinikayya a rubuta, don shi ake receipt, sai ya kasance an rubuta receipt, ya kasance ya isa shaidu. In ka yi za ka mu'amala ta kuɗi da yawa da mutane, ya kasance akwai shaidu. Rashin shaidu ya cutar da mutane da yawa. Akwai wanda ya ban labari ba na kila yanzu yana jina cewa ya taɓa asarar miliyan 500 tsakanin da wani akan yana sana'ar canji. Wancan ya anshi miliyan 500 ya rasu. Ya zo ya ce ma mata ta yi, ta ce wala we no get any shishi, we no get am. Wani sanata ne ya ce saboda ita tana ganin kamar wayo zo ya yi musu. Nace ba ku rubutawa? Sai ce to ai mallam matsalar shi ne ni ina canji, yakan zo ya anshi kuɗi gare ni, yakan sa min kuɗi kafin in bashi. Sai aka yi wannan sakaci, kawai ya zo ya sa min kuɗi sai ya ce sai gaba zai ansa, ko ya zo ya sa min, sai kasance wannan sakacin ya ce ni ko ya ce yana son kaza sai in bashi ni kuma. To duk ba daidai ba ne. Wa ashidu idza tabaya'tum. In Allah ya ce ai abu aka ɗage mai kafa, to za a ga aƙiba ta yi. Zai yi kai ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar baka ga aƙiba ba sai na shidda ko na tara ko na 10. Saboda kuskuren da aka yi shine a rubuta. In babu rubutu baka da shaidu, to sai dai ka bar shi inda Allah, baka da haƙƙi gare shi a nan duniya. Abinda ake in kun je wajen alƙali za a ce kawo shaidun ne, za a koma neman ka. In ka kasa kawo a ce ya rantsuwa. In ya iya taurin rai da zai wa Allah rantsuwar ƙarya, to ya ci dukiyarka a nan duniya, sai dai ka bari an je lahira. Daɗinta akwai lahira. Wallahu ta'ala a'lam.
Na'am. Wani ce barka a malam, barka da wuni, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Malam, tambaya ta ita ce, sau da yawa mutum zai dinga addu'a akan wata buƙata sai abin ya cucura, amma da zaran ya yi wa Allah alwashi sai nan take buƙatar ta biya. To Allah mallam, ko akwai wani dalili na shari'a ko wani sirri a cikin wannan al'amarin?
Haka dai ya auku gare ka, taka jarabawa kenan. Ana son sai ka yi dinga alwashi da yake bai da kyawu. Annabi ya ce la yustakhraju illa min bakhil. Babu wanda ke alwashi sai bakhili. Taka jarabawa kenan. Amma wani abu na nassi bai tabbatar da in an yi alwashi ake samu ba. Bal Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna kada a yi shi domin la yustakhraju, babu mai yi ne ba ba a hidda wannan abin sai daga bakhili. Don haka kuma zai yi jaraba ka ne Allah ke ya gani in ka yi zaka, domin in baka cika ba kana cikin damuwa. Allah a cikin suratul insan yana faɗin mutanen kirki sai ce yufuna bin nazari, suna cika alwashi idan suka yi. Cika alwashi in an yi wajibi ne, to amma kuma yi ne shi makaruhi ne, ba abin ƙwarai ba ne. Sai haka ka ci gaba da roƙo Allah ya fi ka yi alwashi, wallahu ta'ala.
Wanda ya ce Malam, mai sallah ina kamata ya duba, alƙibla ko kuma wurin da yake sujuda?
Wurin da yake sujuda ya kamata ya diba. Akwai makal da hadisin ba basaraka mawdi a sujudi duka, amma dai wasu nassoshi suna tabbatar da haka, domin warama bi basrihi al-ardha, sai ya kalli ƙasa yana sallah. Da haka ƙasa ake kallo idan ana sallah wajen sujuda. Wallahu ta'ala.
Wani ce, assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya gafarta ma mahaifin malam, amin. Ya sa mu gama da mahaifanmu lafiya, amin. To Allah malam, ina neman addu'ar ka da sauran 'yan uwa masu halartar wannan tafsir. Malam, Allah ya jarabe shi da matsanancin son wata yarinya, amma mahaifiya ta ce ba ta son ta. Duk yadda zan yi, ma'ana duk yadda zai yi, ya yi, kuma ya yi ƙoƙarin ya fitar da ita cikin zuciyarsa, ya kasa saboda baya son ya ɓata mahaifiyarsa rai. Ya ce wallahi malam, ina son yarinyar nan kuma ina son yi ma mahaifiyata biyayya. A taimaka min da addu'a, Allah ya saka ma malam da alheri. Ya ce daga masoyin malam Dr. Jabir da Profesa Isa Pantami.
Majalisin mu ahabbaka Allah nabi ahbabtana, majalisin mu ya koma soyayya saboda matasa da yawa suke tawa. Babu matsala, babu matsala. Wannan halin da kake ciki bai da magani ne kai haƙuri. Kuma hali ne da kusan kowa a rayuwa yake samun shi at a point in time, ya wucewa yake, amma ya yi haƙuri. Ina baka shawarar karanta Rawdatul Muhibbin wa Jannatul Mushtaqin na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Lallai lallai in ka karanta shi zaka samu waraka da yadda Allah. Littafi ne wanda ya ƙunshi irin waɗannan abubuwa. A 2003 ina karanta shi, ina ta karatu, ina ta karatu. Kila ni ma na shiga irin da ka shiga. Shekara 22 da suka wuce, 2002, 2003, sai wani ustazu ya ce min, ah, ya tabbata na Ibn Qayyim ne, sai ya ba haushi sosai sosai, ya ba haushi. Saboda ina na san Ibn Qayyim babban malamin Ahlus sunna ne, babban malami ne da Allah ya kawo. In ji cewa ina karanta, ba tatsuniya nake karantawa ba, ina karanta littafin Ibn Qayyim ne, yana ƙara rage min raɗaɗi. Na san ilimi ne nake karatu, da akwai ilimi ciki, akwai kaza, kuma duk abubuwan soyayya ne da wani yan wahala kafin kai daga wani yayi kaza da kaza, yana ta karantawa. Ni ji haushin shi. Daga baya, bancin kusan shekara 10 da haka nan, sai ni tsayu ga maganar Ibn Qayyim. Shi ma ya kawo littafin, sai ya ce na Ibn Qayyim in saha, in ya inganta na Ibn Qayyim ne. Sai ya ce to wanda ya ɗaya allura, in ya inganta na Ibn Qayyim ne, kamar yadda shi Ibn Muhammad Salih Uthaymin ya ce littafi ne Qayyim, akwai abin ɗauka ciki, akwai abin yasuwa ciki da yawa, amma dai littafi ne wanda yake zai tafiyar maka da irin waɗannan damuwoyin. Zaka ji abubuwan da ake ci, mujalladi ne girman shi irin wannan littafin, amma akwai fa'idodi ciki da yawa, fa'idodi. Sannan Ibn Qayyim ne, zaka ji karatun soyayya ka fito daga ayoyi na Alƙur'ani, sai ya ja hankalinka, ya baka wani labarin so da wani yawa wata, wani yawa wata, ka ji ya naka, an kai ƙarshe, sai ya ce maka wallazina amanu ashaddu hubban lillah.
Na'am.
Kai wanda suka imani sun yi tsananin so Allah, ya kaɗai so gaskiya da kake wa Allah. Duk wanda ana kuma ya kawo maka wani, sai da ya kawo ka saboda Allah, da ya ba abin, sai ka rena naka imani, sai ka ji imaninka ya ƙaru zuwa ga son Allah. Kana samun relief a cikin wannan littafin sosai. Ga fa'idodi na Qur'ani, ga fa'idodi na hadisi, ga kissoshi waɗanda ba za ka iya jazmi sun inganta ba, amma kissoshi ne na labarai na wasu, an yi wani a lokaci kaza da yayi kaza, an yi wani a lokaci kaza da yayi kaza, da wasu hukunce hukunci wanda la yuqarruna ala zalika. Misali, ba a tabbatar da ko da an kawo cikin kissa ya kawo maka domin ka samu relief, amma dai abin da a cikin hukuncin da a cikin nan ba daidai ba ne a aikata shi. Amma yana kawo maka so ya kai ga wani yayi kaza, so ya kai ga wacce ta yi kaza, so ya kai ga kaza yayi kaza. Yana istishhadi da waƙoƙin Larabawa da kuma wasu abubuwa da suka auku a baya. Wallahu ta'ala alam. Suka karanta wannan littafin. Amma irin wannan halin na fahimci mutane da yawa suna ciki. Normal ne ka shiga cikin irin wannan hali. In kana cikin shekaru da ka taso, ƙananan shekaru ka taso zuwa ka yi aure na farko zuwa wasu shekaru, mutum yana ta haɗuwa da irin ya kasance an yi breaking heart ɗin shi, ya shiga wayyo Allah, ga wanda ya so ya aura bai aura ba, ga wanda ya so ya ta kaza. Duniya zai nuna maka duk duniya babu wanda ta kai ta, ba gaskiya ba ne. Wani na cikin abin da littafin Ibn Qayyim zai tafiyan maka da shi. Ce ya rantse da Allah ba duk duniya zai nuna maka babu wanda ya kai ta, wallahi ba ta kai kowa ba ko unguwarsu. Shi ɗan ɗaya ne ke nuna maka haka. Son da ka kai mata kawai ne yake nuna maka ba wanda ya kai ta.
In ka bari da ita, ai matsalar ba ka samu irin ta har abada, ba gaskiya ba ne. Duk wannan abin da shaiɗan ka nunawa. Wani bawa Allah da ya diga kuka akan haka, yana kuka, ya girme ni. Ya ce, "Ka yi haƙuri, Allah zai baka wata." Ya ce wallahi tallahi shi ba zai aure ba har abada. Bawan Allah ya rasu, Allah ya ji kanshi. Ko da ya rasu ɗan nashi takwas. Kuma sai da ni goranta mai ya kai ɗa takwas. Ni ce kai da ka ciro ka ce baka ba Sokoto yake, wata jiha yake. Na je ni ce gidansu. Ni ce kai da ka ce min baka aure har abada, yanzu ga ɗa takwas, ashe duk magana ta wuce. Sai kai kanka sai kawo kanka dariya wannan yanayin da kake ciki. In ka kai wani lokaci aka wasu shekaru aka wuce aka yi kaza, to za ka gane cewa wace hauka ta kai. Kai kanka za ka da kilarin kanka a da ka yi hauka, amma haukar so ce. Zai ta gaya maka yadda Majnunu Laila ya yi, zai ta gaya maka yadda Jamilu Buthaina ya yi, zai ta kawo maka irin waɗannan kissoshin da abubuwan da aka yi. Amma dai yanzu ina lallashin ka, ina lallashin duk wanda suke cikin wannan, wannan dole ne. Yana cikin abubuwan rayuwa da dole ga wanda ya taso. Na biyu, in ka kai wata ni'ima, dole sai ka samu mai hasada. Shi ma kakka je kuma ka girma ka samu mai maka hasada, ka samu wani kuɗi ko wani mukami ko wani matsayi ka rubuto, kaga wani ne maka hasada. Duk wayannan haƙuri aka yi da su. Akwai wasu lawazim na rayuwa wanda yake haka suke, dole dole sai an tafi da su, kuma haka ake tafiya da su a samu nasara. Don haka ƙara haƙuri, wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alheri. Matasa ku ci ayin ba. Yawwa. An ga ai shawara ta mai kyau an ka baku. Mallam tambaya ya ce, tambaya ta ita ce yaron sa ya samu aikin soja, Land Army, kuma yanzu haka ana training a cikin azumin nan. Kuma training ɗin gaskiya yana tsananta. Shin ko yana halatta ya aje azumi ƙilan har zuwa su kammala training, daga baya sai ya ranka?
Don me kace a'a? Wannan don me kace a'a?
Wannan ya ba da ansa.
Ba zai aje ba. Na farko, bai kamata irin waɗannan abubuwan a sa su cikin azumi ba.
Gaskiya.
Saboda dibin ƙasar nan ta musulmi ce da wanda ba musulmi ba, bai kamata an sa zaɓe ciki, an ja hankalin waɗanda suka sa, alhamdulillah sun janye shi daga ciki. To ko irin waɗannan training na soja bai kamata a dinga sa su cikin azumi ba, ya kamata a dinga dibin zama da ake tare na musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Kuma shi a fa'ida ya kasance an samu musulmi cikin waɗannan abubuwan, babu yadda za a yi musulmi zai hukunta wannan ya hukunta shi haka. To an samu wani gaba ne da kila babu musulmi cikin wannan circle ɗin da ke hukuntawa ko wani abu da haka. Irin haka in ka samu irin haka, in wani gari ne yana iya ajiyewa akan matafiyi ne. Yanzu misali a ce ɗan Sokoto ne Kaduna ake training. Kaga ya samu ya ajiye akan matafiyi ne, ba akan wahala ba. Matafiyi yana dawo ya ajiye. Kila a Delta ne, kila a Lagos ne, kila a waye, shi ba ɗan wannan garin ba ne. Training ɗin ya kai shi sati 3, wata ɗaya, don haka zai sallar ƙasar, zai ajiye azumi idan ya ga akwai wahalar za ta sa ya ajiye azumi akan matafiyi ne. Don haka ina da irin wannan uzuri yana halatta ya ajiye azumi, wallahu ta'ala a'lam.
Inda matsala take ɗan garin ne.
In ɗan garin ne ba zai ajiye azumi saboda wannan wahalar ba, sai za ta taɓi rayuwa ta yi. In za ta taɓi rayuwa ta yi ko za ta kai shi ga halaka, to yana halatta ya ajiye, wallahu ta'ala a'lam.
Ta. Wannan tambaya tana kusan tambayoyi guda biyar ta rubuto. Amma dai bari mu gani malam. To. Tambaya ta farko take cewa suke zaune da mijinsu su uku. Ta ce ita tana da 'ya'ya bakwai. Ta biyu tana da 'ya'ya huɗu. Ta uku tana da ɗa ɗaya. Amma idan zai raba musu abinci yakan ba su yawa ɗaya. Kuma haka idan zai ba su kuɗin cefane yakan ba su ɗaya. Shin hakan da ya yi, malam, daidai ne?
Ba daidai ba ne idan ke za ki ci da su. Ba daidai ba ne idan ke za ki ci da su. Misali, idan an baki kuɗin abinci da ke da 'ya'yanki ne, ba daidai ba ne. Ya kamata a ba kowacce kuɗin abinci sannan a ba ta na yaranta. Don haka ko da ba a ninka miki bakwai ba ga wadda ke da 'ya'ya ɗaya, a baki wanda ya fi nasu, domin abinci da ake dafawa gida yana albarka in aka haɗa mai yawa aka baki. Zai yi naki ya fi nasu yawa ko da bai ninka shi so bakwai ba wadda ke da ɗa ɗaya, saboda in an dafa za a samu albarka. Amma a baki daidai da ita ba daidai ba ne, kuskure ne. Na ji tsoron Allah ya daina, wallahu ta'ala a'lam.
Mijinta yana zaune a gidan ubangidansa. Ta ce shi ke ba su abinci kuma yakan yi musu wani albashi. Sannan kuma mijinta yana aikin gwamnati, bancin wannan aiki zaman da ke da albashi da ke karɓa gidan ubangidansa, kuma ana ba shi albashi na gwamnati. Amma idan an ba shi albashin sai ya aika ma iyayensa gaba ɗaya. Idan ta ce ya ba ta abinci sai ya ce uwaye ne adda buƙata, Ita kuma sai ce ita ta ɗauki nauyin kanta, ta yi lalura da kanta. To, labari ɗaya tabbasuwa kina tana tabbayar mai hukunci.
Baya halatta, baya halatta mutum ya mai da mata ta ita ka ciyar da kanta, sai ita ta yi volunteering da kanta ta ce, "Wani, kaga na fi ka hali, albashi na ya fi naka yawa, ko albashin mu da naka daidai yake, na ɗauke maka, je ka yi wasu larurori da naka, ni kuma ina ko ina sana'a, ka banni ina sana'a, ga ina da abin da ke isa ta, kai ima iyayenka da 'yan uwanka." In ita ta ba da dama ya halatta, haƙƙinta ne, ta san kasuwa. To amma in ba ita ba da dama ba, baya halatta. Komi kuɗinta kai yake wajaba ka ciyar da ita, iyayenka yana wajaba ka ciyar da su, gaskiya ne. Za ka ɗiban mata ka bata, sannan ka aika ma iyayenka. Daidai ne ka ba iyayenka, ka bata, ba daidai ba ne ya kasance ka keɓance ta ɗaya kaka ba, baka ba iyayenka ba, ko kuma iyayenka ɗaya kaka ba banda ita. Don haka wajabci ne ya hauka guda biyu, ka tabbata ka yi su duka. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillah, an samu 59,230 a yau. Allah ya saka muku da alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.